والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، al'umma musulmi, mu ji tsoron Allah, mu taimaki 'yan uwanmu musulmi. Al'umma musulmi, mu ji tsoron Allah, mu taimaki 'yan uwanmu musulmi. Al'umma musulmi, muna cikin wani hali a wannan lokaci wanda kwata-kwata a tsakanin al'ummar musulmi ka ce babu 'yan uwantaka ta musulunci kwata-kwata. Wanda abin da muka samu a musulunci, 'yan uwantaka ta musulunci ta fi ƙarfi bisa ga 'yan uwantaka ta jini. Al'ummar musulmi, ina 'yan uwantaka ta musulunci take a wannan zamani? Irin halin da muka samu kanmu a yau, wanda musulmi ba komai ba ne a gare shi ya kashe ɗan uwansa musulmi. Musulmi ba komai ba ne a gare shi ya halbe ɗan uwansa musulmi, ko ya danne ɗan uwansa musulmi ya yanka, ko ya yi umarni a yanka ɗan uwansa musulmi, ko ya ƙwace dukiyar ɗan uwansa musulmi, ko ya sa a wa ɗan uwansa musulmi fashi da makami, ko kuma ya ainihin sa a ɗauke ɗan uwansa musulmi daga gidansa a yi mashi fashi da makami ko a yi mashi kidnapping. Sautin ta yayi yawa, sautin yayi yawa. A yi mashi kidnapping ko kuma wani abu makamancin wannan na cutarwa wanda shekarun baya suka wuce ba wannan. Amma yau abin ya zama jiki har ya kai ga ɗan uwa musulmi, wato tsakaninsa ɗan uwansa musulmi ƙara dabba tsakaninta da dabba ‘yar uwarta. Muna ganin irin yadda dabbobi suke taimakon ‘yan uwansu, amma a yau mu tsakaninmu musulmi, to gaskiyar lamari ‘yan uwantakar ta yi ainihin rauni ƙwarai da gaske, ta yi rauni ƙwarai da gaske. Allah tabaraka ta'ala ya faɗi ‘yan uwantaka ta musulunci a cikin suratu Al-Hujurat aya ta 10, inda Allah ya ce lalle mumunai ‘yan uwan mumunai ne. Duk inda mumuni yake ɗan uwan mumuni ne, sai dai in shi wannan mumunin ya yi wani abun da ya hidda shi daga musulunci. Sai Allah ya ce ku yi gyara, ku yi sulhu a tsakanin ‘yan uwanku, saboda da ‘yan uwantaka ta musulunci kuma Allah bai tsare al'umma daga samun saɓani ba, don babu isma a gare su. Kowa ya san ma'asumi wanda baya kuskure mutum ɗaya ne, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kuma ‘yan uwansa annabawa. Amma duk wani wanda ba shi ba zai iya yin kuskure, kuma za a iya samun saɓani. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka umarce cewa musulmai ‘yan uwan musulmai ne, a yi ainihin musalaha tsakaninsu. Sautin nan ya yi yawa, ku kashe wannan fankar. A yi sulhi a tsakani. Sai Allah ya ce ku ji, ina za ka je? Wannan za ka kashe. Sai Allah ya ce ku ji tsoron Allah, lalle za ku samu rahama, za a ji kanku. Daga baya sai Allah ya ce mummunai maza da mummunai mata sashen su masu taimakon sashe ne, sashen su waliyan sashe ne, sashen su masu jibanta sashe ne. Sa'an nan musulmai maza da musulmai mata aikinsu shine suna umarni da aikin alheri, suna hani daga mugun aiki.
Kuma suna tsayar da sallah, suna ba da zakka, suna yi wa Allah ɗa'a, suna yi wa manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗa'a. Allah ya ce wa'innan mutane da sannu Allah zai yi masu rahama. Lalle Allah mabuwayi ne kuma gwani. A cikin wannan ayoyi suna nuna mana daga cikin ƙofofin samun nasara tsakanin mumunai shine ainihin wato taimakon juna. Sai Allah ya sake buɗe wata ƙofa, ya ce na daga cikin hanyoyin samun rahama a wurinsa shi Allah ga mumunai shine ainihin taimakon junansu da kuma haɗa ƙarhi da ƙarfe a yi aiki tare don cimma manufa. A cikin Sahihul Bukhari da waninsa, hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, Annabi ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, al-muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. To tunda akwai wannan yan uwantaka ta zumunta ta addini, sai Annabi ya ce la yazlimuhu, lalle musulmi ba zai zalunci ɗan uwansa musulmi ba, wala yuslimuhu. Musulmi idan an zo ana neman ɗan uwansu musulmi a kama a cutar, ba zai miƙa shi ba, ba zai gwada inda yake ba. Wa man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya kasance yana aiki tukuru dan biyan buƙatar ɗan uwansa musulmi, kana Allahu fi hajatihi, shi kuma Allah zai tsaya tukuru sai ya biya mishi tashi buƙata. Wa man farraja an muslimin kurbatan, duk wanda ya yi ƙoƙari ya yaye ma wani musulmi baƙin ciki da damuwa ko wani iri ne na duniya, farraja Allahu anhu kurbatan min kurbati yawmil qiyama, Allah zai yaye masa shi kuma baƙaƙen ciki da damuwoyi daga cikin damuwoyin tashin alƙiyama. Wa man satara an muslimin, wa man satara musliman satarahu Allahu yawmil qiyama. Duk wanda ya suturta wani musulmi, ya rufa ma wani musulmi asiri, ɗan uwansa musulmi, to Allah zai rufa mashi asiri tashin alƙiyama. Al'ummar musulmi, ina ƴan uwantaka ta musulunci take? Ina ƴan uwantaka ta musulunci take a tsakanin al'ummar musulmi? Ina take? Ina ƴan uwantakan musulunci take tsakanin malamai? Kai, je ka rage fankan nan. Me yasa ko kuma sai an ce ku yi? Ka rage wannan fankan. Ina ƴan uwantaka ta musulunci tsakanin malamai? Mu ma ɗauke ta daga ko ina tukuna kafin mu sauko da ita zuwa ga sauran al'umma waɗanda Allah bai ba su ikon zaunawa su karanta Ƙur'ani su iya fassarawa ba, su karanta hadisi su san ma'anarsa ba. A'a, mu koma ga magada annabawa. Ina ƴan uwantaka ta musulunci tsakanin malamai? Ko wani neman ya kai wani ya ɗaya kuskure ya zo ya zana ya mashi timbir haihuwar uwarsa. Wani irin al'amari ne? Ina ƴan uwantaka musulunci? Ina ƴan uwantaka ta musulunci tsakanin ƴan siyasa, tsakanin wancan fati da wannan fati? Ina ƴan uwantaka ta musulunci take? Allah ya ɗauke mu mutane nauyi na ƴan uwantaka musulunci idan suna ƴan siyasa. Yau idan ka zama ɗan PDP, Allah ya ɗauke maka haƙƙin ɗan uwanka ɗan APC ko ɗan APGA. Idan ka zama ɗan APC, Allah ya ɗauke maka haƙƙi na ɗan uwanka na PDP ko na APC ko na APGA ko na wani abu. Allah ya ɗauke? Allah ya halatta wannan hurma? Allah ya haramta ma 'yan siyasa su ci mutuncin junansu? Allah ya haramta, ya halatta? Ko kuwa yana nan a matsayin shi na haramun? Ƙaryan hali ne ake yi, ko kuma duniya ce ta tasa su a gaba suka mance da Allah, suka mance babban 'yan uwantaka ta musulunci? Allah ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce tsakanin al'ummar musulmi 'yan uwantaka ta 'yan uwantaka shine taimakekeniyar juna. A cikin hadisin Sahihul Bukhari daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, da waninsa, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka musulmi, azzalumi ne ko wanda aka zalunta ne. Taimaki dan uwanka musulmi, azzalumi ne ko wanda aka zalunta ne.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi shiru, sun fahimci gabar magana ta biyu, amma ta farko ba su fahimce ta ba. Taimaki ɗan uwanka azzalumi, taimaki ɗan uwanka wanda aka zalunta. Wani mutum daga cikin mutane suke zaune ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ni dai na fahimci gaba ɗaya ta wannan zance, idan ɗan uwana musulmi an zalunce shi in taimake shi, ta yaya zan iya zaluntar, ta yaya zan iya taimakon wanda yake ɗan uwana da musulmi amma azzalumi ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka hana shi zaluncin, ka tare shi daga zaluncin. Wannan shine taimakon da za ka wa ɗan uwanka musulmi wanda a zalumi. Ɗan uwanka musulmi da ka sai yana sai da ƙwaya, ka yi duk hanyar da za ka yi daina sai da ƙwaya. Ɗan uwanka musulmi da ka sai yana sai da wiwi, ka san duk hanyar da za ka yi ka hana shi sai da wiwi, dan azalumi ne. Ɗan uwanka musulmi da ka sai da ɗabi'a ta sara suka, yana da wuƙaiƙai, yana da ƙaho, yana da komai na caka ma ƴan uwansa musulmi, ka san yadda za ka yi ya bar wannan abu. Ɗan uwanka musulmi da idan ya ci bashi ba zai biya ba, ka san yadda za ka yi ka taimake shi ya daina wannan mummunar abu. Ɗan uwanka musulmi mazinaci, ka tabbatar duk yadda za a yi ka yi ƙoƙarin za ka ga cewa ka shawo kansa ya daina zina. Ɗan uwanka musulmi wanda ya ɗauki hanya ta saɓan Allah ko wace iri, ko ya kama bid'a, ya rungumi bid'a gadan-gadan, ka san yadda za ka yi komi wuya kaga ka rabo shi daga bid'an nan, kai iya kayyanka. In ya gagara, kaga shikenan, ka dai iya kayyanka. Wannan ho jama'a shine yan uwantaka ta musulunci. Yanzu idan kuka kula halin da muke ciki a ainihin jihar Zamfara da jihar Katsina da Kaduna da Naija da Sokoto da ma wani ɓangare na Kebbi da ma wani ɗan sashe kaɗan na Kano, musamman irin wajen Rogo Local Government wadda take iyaka da Katsina. Ɗan wannan tsakanin nan fa, ku kalli irin yadda hulɗar al'umma musulmi take. Musulmi ne na cikin gari fa za su je su ɗaure ma ainihin bafulatani wanda ya ɗauki sabga ɓara sata da fashi da makami, su za su kawo mashi harsasai, su za su kawo mashi makamai, su kawo mashi bindiga, su kawo mashi harsashi, su kawo mashi ƙwaya da abubuwa na maye, su kai mashi, su sayan mashi, su samu kuɗi. Kuma shina sane shi wannan musulmi na cikin gari, dila ɗin wanda ake kira informer, yana sane da wannan bindigar da wannan harsasan da wannan ƙwayar za a sauke ta ne akan 'yan uwansa musulmi, amma ko a jikinsa. A ainihin wannan area ne muke da wasu ake kira 'yan sa kai. Haka kawai ɗan sa kai fa, saboda kaɗai wai wancan ƙabila kaza ne kuma ɗan uwansa ya yi sata. Misali mu ɗauka mu ce ƙabilar Fulani ne, ɗan uwansa ya yi sata, saboda haka sun da Fulatani ya yi sata, to yanzu wani bahillace ne yake kusa gare shi, bai ji bai gani ba, ya saba da ƴan uwansa barayi, ya saba, ya saba, amma zo a kama shi a yi mashi yankan rago. Wani lokaci ana yankan suna cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai ka ji wannan irin yadda ma'amala ta musulmi da musulmi ta taɓarɓare. Sai ka ce wa'annan ayoyi da wa'annan hadisai an soke su ko an dakatar da aiki da su. Ku kalli su ɓarayin aikin da suke yi, su kama mutane maza da mata da goyo da ciki, a je a aje su cikin ruwa, cikin ƙarƙashin bishiya, ruwan sama ya ƙare a kansu, a ɗaure su da kaca, ana cinikinsu yadda ka san ana cinikin dabbobi ko awaki. Aka wa irin wannan ɗauri, wallahi tallahi sai Allah ya yi tambaya, wallahi sai Allah ya isa ma waɗannan awaki da wannan ɗauri da aka yi musu. Ba magana wai mutum ɗan uwanka musulmi ba, ko akuya yan aka ɗaure, aka wa irin wannan ɗauri da ainihin yan bindiga suke wa al'ummar musulmi, wallahi tallahi sai Allah ta wata ya da wannan akuya haƙƙinta ran tashin kiyama a gaban Allah game da wannan wanda ya wata wannan ɗaurin. Dan Annabi Muhammadu cewa ya sallallahu alaihi wasallam, hatta in kisa za a yi fa asalin kitarata, ko kashewa za ka yi, to ka kyautata kashewa. Wayo an kai a ce wai har a waye gari a tara al'umma, yan bindiga tara al'umma, su umarci wannan, wani tashi ka yanka wannan, ya tashi ya yanka shi, in ya zana sai ce kai kuma tashi ka yanka shi. Ku kalli irin wannan musiba har ta kai haka. Ina musulunci, ina yan uwantaka ta musulunci, a ina aka yi, ina za mu je, ina muka dosa, ina muka dosa jama'a? Dan uwanka musulmi Ka yadda a ƙwace mai dukiya da hannunka, ko kai ka ƙwace, a fitar da rayuwarsa ƙaharan, a kama shi, wani kunya gonar da zai sayowa mai ya fashi kashi babu. Wani rabon gado da aka yi bai wuce kuya 10 ba, gargare biyu ko gargare uku, amma an kama shi ana neman miliyan 10. Shi gaba ɗaya a family su ba taɓa ganin miliyan 10 ba. Amma kuma da wa aka haɗa kai? Da shi mutumin da ke cikin gari fa. Yau idan da 'yan informer waɗanda suke cikin gari masu taimakawa ɓarayi za su daina, da za su daina, da ba yadda za a yi a sake yin wani sati 2 ɓarayi ba su daina sata ba. Na rantse maku da Allah, informer da in informer waɗanda suke cikin gari da ainihin 'yan sa kai, da za su kame su daina ba da haɗin kai akan ci gaban wannan ta'addanci na wannan rukuni namu na yammacin nan namu na Najeriya na arewa, da za su kame cikin sati 2, ɗan ta'adda bai san yadda zai iya yi ba ya iya ci gaba da ainihin don duk abin suka mallaka karewa zai yi. Amma su ne suke ɗaure masu gindi. Kuma duk area nan gaba ɗaya kaf ɗinsu musulmai ne. Idan aka kama shi ɗan informer, za ka ji musulmi ne. Idan aka kama shi ɗan bindiga, za ka ji musulmi ne. Idan ɗan sa kai ne, za ka ji musulmi ne. Wasu ma alhazai ne. Ku kalla fa, a hajji nan da ta wuce akwai kowane irin kala waɗanda suka je aikin haji. Ɗan bindiga ya je aikin haji, ɗan informer ya je aikin haji, ɗan sa kai ya je aikin, duk sun zagaya Ka'aba. Amma idan an dawo gida gaba ɗaya an yarda al'amarin musuluncin gaba ɗaya. Ina yan uwantaka ta musulunci, jama'a? Ina za mu je? Annabi cewa ya idan mutum ya kama hanyar kidnapping, ka hana shi. Idan yanzu halin da ake ciki a yanzu a masallacin nan, inda waccan area ce, da masu sallan nan akwai kidnapper, akwai ɗan informer, akwai ɗan sa kai nan cikin masallacin da su za mu ce Allahu akbar, su ce Allahu akbar, mu yi ruku'u, su yi ruku'u, mu sallame, kowa je fara aikinsa. Ina yan uwantaka ta musulunci, jama'a? Inda can ne daidai, na san nan dai ba kowa kan ba ɗan informer a masallacin nan yanzu, ba ɗan bindiga. Na san Allah ya da babu ɗan sa kai mai yankan mutum da ƙarfi da yaji. Dan ɗaya ana dan ɗaya akwai dan ɗaya al'amuran haushi. A ina ne wai aka samu damar ka je ka kawo mutum ka yanka dan kana tuhumar shi? Inda ko shari'a musulunci ta bar haka nan, da ba wani zai rayuwa. Domin kana jin haushi, ɗabi'a ta ɗan adam shine ramuwa. Da haka Allah ya ce a kai ma hukuma, hukuma ta zauna ta tace, in ta tabbatar da ya cancanci kisa, ta tara mutane ta kashe shi suna kallo. To amma hukumomin su kansu babu ruwan yan uwantaka ta musulunci, siyasa ce gaban su, siyasa ce gaban su, 2027 ce gaban su, 2027. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda saboda 2027 ya bar mu ana cin mutuncinsa a wannan yanki namu na arewacin Najeriya nan ta yamma, da yanki namu na ainihin gabaci wajen Borno, da sauran wurare irin su ainihin wannan sabuwar jihar nan, wannan jihar nan ta Benue da Taraba da sauran wuraren da ake cin zarafin al'ummar musulmi, in dai saboda 2027 ne, 2027 ne yake ne, muna roƙonka ya Allah ka haramta mishi 2027. Duk wanda saboda 2027 ya sa ido yana da damar ya iya yin wani abu game da samun sauƙin al'ummar musulmi su samu sauƙi a je a yi noma, amma saboda wannan ya ƙi ya yi don cin buƙatar shi, ya Allah muna roƙonka, ya tutil mulka man tasha, ya wanda kake ba da mulki ga wanda ka so, Allah ka haramta mashi duk alheran 2027 gaba ɗaya. Ina yan uwantaka ta musulunci, jama'a? Yan uwantaka ta musulunci ta tafi, shikenan babu ta. Hadisi ƙwaya ɗaya tak ya isa duk ya zama ya kawo zaman lahiya a tsakanin al'ummar musulmi idan za su yi aiki da shi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya shirya da mu, ya shirya da shugabanninmu, ya ɗora su akan tafarki madaidaici. Ya Allah, muna roƙon ka kare mu da mummunan rarrabuwa da muka samu a tsakaninmu, ka azurta mu da mu koma a cikin shiriyar mu, mu koma a cikin hayyacin mu, mu koma a cikin ɗabi'a mu kyakkyawa. Allah ka azurta mu shiga aljanna firdausi. Ya Allah, muna roƙonka wannan matsala da ta ƙici ta canyewa ta matsalar tsaro. Ya Allah, muna roƙonka da ƙarfin zatinka, da ƙarfin mulkinka, da kasancewa kai ne idan za a rata sha inna ma taqulu kun fayakun. To muna roƙonka ya Allah ka sa wannan abin tarihi a gaban mu.
Allah ka sa ya zama tarihi a gaban Allah. Ka sa mu da kanmu mu yi hira mu ce an taɓa irin wannan bala'i amma ya wuce. Ya Allah, waɗanda suke a kai, idan za su gyaru su aikata wannan aiki da Allah ya ɗora da ka ɗora masu, Allah ka ba su ikon yi. Ya Allah, idan ba su da niyyar gyara, ya Allah, yadda ka kauda Fir'auna a bisa doron ƙasa, Allah ka kauda su haka. Ya Allah, yadda ka kauda Hamana a bisa doron ƙasa, Allah ka kauda su haka. Ya Allah, yadda ka kauda Namarudu, Allah ka kauda su haka. Ya Allah, yadda ka kauda ainihin su Abu Lahabi, su ainihin Abu Jahal a bisa bayan ƙasa, ya Allah ka kauda su gaba ɗaya. Ya Allah, ka ba musulmi zaman lahiya, ka ba su kwanciyar hankali, ka azurta mu da dawowa cikin hayyacin mu da soyayya da ke tsakanin mu. Nasa Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh.